Abuja, Abuja, zan je Abuja. Na faɗa tarko na biyu a al'amarinmu na soyayya, ashe wata yarinya na gani, Nafisa 'yar autar mata ta Abuja yankin Gwagwalada. Allah mai kowa mai komai mai yi wa bawa alfarma cikin lamarinmu na soyayya, Nafisa ta zama mai hidima. Amma ku tsaya dangi na, kar da ku ce ciki na faɗi bambarma. Na haɗa kaya zana Abuja, amma yankin Gwagwalada. Na tashi da safe ne ban kwana da gajere wajen bacci. Na san cewar zan tafiya mai nisa kuma mai yanci. Da ɗan gajere kalle ni sai ya ce mini mi zan ce. Na ce ka gaya wa masoya zana Abuja yankin Gwagwalada. Ku saurara danginmu maza mata, ku ji sauran zance na. Na ɗau hanya zana Abuja, kun ji kalamun baki na. Na sa kaya na ci ado har da farin takalmi na. Zani ziyarar soyayya ga Nafisa yankin Gwagwalada. Na faɗa tarko na biyu a al'amarinmu na soyayya, ashe wata yarinya na gani, Nafisa 'yar autar mata ta Abuja yankin Gwagwalada. Nafisa mai addini ce ta Abuja yankin Gwagwalada. Nafisa ga kyawun hali, tana son yin aikin lada. Ga tarbiyya da ɗabi'a a addini ba ta gargada. Shi yasa na ce na tashi ziyara zan je Gwagwalada. Me zai sa in manta ki? Ban ga dalilin wannan ba. Tun ma ban sauraron ta, ga sha yau har mun saba. Ka san ai sabo da maza shi ne ke sa ai arba. Yau Allah ya lamince min gani Abuja Gwagwalada. Motar da na hau a wajen tafiya, zani Abuja Gwagwalada. Muna tafiya da direban nan, sai da ta ɗan ba mu gargada. Nafisa na can na ta jira, dan ita zan je in tadda. Sai da dare ya fara sai muka sauka Abuja Gwagwalada. Gari na Abuja ga iska, ga hadari da cida ta ruwa. Gari ya ɗau haramar sanyi, ga kuma titi ba kowa. Balle in ɗan yi tambaya, in san inda nake tsayuwa. Na san cewar dai na sauka Abuja yankin Gwagwalada. Sai na kira ta waya in ce mata na zo yankin Gwagwalada. Gashi wayar ta a kulle, Nafisa ta gani a yankin Gwagwalada. Na san ba ta kashe waya, amma yau haka lamba ta gwada. Ni kuma gani Abuja ina kan titi yankin Gwagwalada. Na faɗa tarko na biyu a al'amarinmu na soyayya, ashe wata yarinya na gani, Nafisa 'yar autar mata ta Abuja yankin Gwagwalada. Na samu wuri na ɗan zauna, na gaji domin in huta. Ina ta tunanin ya zani gani a wagga tashar mota. Nafisa na a cikin raina, buri na dai inganta. Na yi masa da sai na tura mata gani Abuja Gwagwalada. Na faɗa tarko na biyu a al'amarinmu na soyayya, ashe wata yarinya na gani, Nafisa 'yar autar mata ta Abuja yankin Gwagwalada. Na san cewar ba ta yaudara, bare in ce halin mata. Kullum dai gurin ta na zo, ta ce za ta zamo gata. Da safe da rana da daddare, ni sai na ga wayata ta. Ta iya tsara kalaman soyayya ta Abuja Gwagwalada. Ina ta tunanin ya zani domin ban san kowa ba. Amma ni dai na shaida Nafisa ba ta yi mani ƙarya ba. Kullum kullum burinta yaushe zan zo ta yi tarba. Ko da nan ne zan kwana sai na ga Nafisa a Gwagwalada. Na faɗa tarko na biyu a al'amarinmu na soyayya. Nafisa 'yar autar mata ta Abuja zan zo in niya. Sai na tuno da Hassan da Usaini abokai na ba sa ƙarya. Ina ta tunanin dangi na duka gani a yankin Gwagwalada. Ina a cikin wannan hali amma ku ji Allah mai baiwa. A inda nake zaune da ƙafafuna na tashi nake tsayuwa. Ashe gidansu yana bayan tasha, ku ji zancen kyakkyawa. Ta ga message ɗina da na tura gani a yankin Gwagwalada.